Soja Boy ya dira kan malaman Najeriya, inda ya yi musu kaca-kaca kan cusawa mutane, musamman Hausawa, son Larabawa, alhalin Larabawan kuma ba son su suke yi ba.
Assalamu alaikum, mai magana Usman Soja Boy, as usual. Jama'a, na zo ne da wata tambaya mai matukar muhimmanci a gurin malamai da suke arewacin Najeriya. Idan kai malami ne kuma kana arewacin Najeriya, wannan tambayar kai nake wa, wannan tambayar direct. Dan Allah dan Annabi, malamai, ku dinga yi mana adalci. Wallahi tallahi kuna cutuwar mu. Wallahi kuna yaudarar mu. Wallahi kuna zaluntar mu. Wallahi kuna cin amanar mu. Wallahi kuna cin amanar mu. Wallahi tallahi, malamai na arewacin Najeriya, wallahi kuna cin amanar mu. Kuma wallahi ba Allah ya isa za mu yi ba. Fitowa za ku yi ku dinga yi mana bayani. Wallahi kuna cin amanar mu. Me yasa nace kuna cin amanar mu? Wannan kalmar ta al-muslim aqul muslim, daga ina ta fito? Ni Usman ina da tambaya, daga ina wannan kalmar ta fito? In dai da gaske ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi kalmar al-muslim aqul muslim, to cikin biyu ɗaya ne. Ko dai ya faɗi wannan kalmar ne a lokacin da ya faɗa iya bayan Allah da suke tarayya a wanda suke rayuwa a wannan lokacin da suke cikin musulunci, waɗanda suka riga suka karɓi musulunci, alhamdulillah, ko kuma tun can farko bai faɗa ba. Saboda wallahi abin da kuke yi, malamai na arewacin Najeriya, wallahi kuna yaudarar mu, kuna cutuwar mu. Duk lokacin da malami ya zauna akan muwambari, dama shi mun san addinin musulunci ya zo daga wurin Larabawa, tun Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, ya mun yadda da wannan. Hadisai ma da suka zo duka labari ne Laraba, mun yadda da wannan. Amma kissa, kun san me ake nufi da kissa a Larabci? Labari, hira ita ce kissa. Da kaji an ce kissa, hira ce. Kissa ma ba a ba mu kissa tamu ta iyayenmu da kakannin kakanninmu, sai dai ta Larabawa. Kullum gaya mana kuke almuslim aqul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, musulmi ya so musulmi dan uwansa ne. Kullum cusa mana son Larabawa kuke yi. Kullum Larabawa kin bakin mutum suke yi. Kullum Larabawa kin baki musulmi suke yi. In kun ce ƙarya nake, wannan tambaya ce a gurin mutanen da suke zama a Morocco, Algeria, Tunisia, Egypt, Libya, Bahrain, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia, Dubai, duk wata ƙasa da take Larabawa, idan akwai Hausawan mu, ku fito TikTok ku yi magana. Dan Allah, ƙarya nake faɗi? Wallahi azim, duk wani balarabin da yake duniya ya fi son baƙin bature da bature farin fata akan ka kai musulmi dan Afirka. Kuma kullum kuka tashi cusa mana soyayyar Larabawan nan kuke yi a zuciya. Ai Larabawa kaza ne, ai Laraba hatta kai ta kawo a Kano yanzu ba a iya yin ƙauye da idan kuka yi Hizba za su kama ku, amma za ku iya yin Arabian Night kuma Hizba za su ƙyale ku. Za ku sa jallabiya, ku sa makawiya, ku yi mene, mace da namiji so su taɓa juna saboda al'adar Larabawa ce, ba matsala, a ƙyale ku ku yi Arabian Night. Amma idan kuka ce za ku yi ƙauye da za a ce kuna ɓata tarbiyyar yara, a biyo ku a dinga kama ko Hizba sun zo kamu. Dan Allah dan Annabi, malaman arewacin Najeriya, ina kuke son ku tura mu ne? Komai wanda yake namu ne sai ku ce mu tsane shi? Komai namu sai ku ce local ne, shirka ne, bid'a ne. Komai wanda yake al'adar malam balarabe ne sai ku dinga cusa mu, kuna cewa mu so Larabawan nan, kuma ba sa son mu. Wallahi ba sa son mu. Wallahi balarabe, ba an ce almuslim akul muslim ba? To wallahi balarabe ya fi son arne a kullun fiye da kai bahaushe musulmi dan arewacin Najeriya. Amma mu kullum malaman mu duka, ban cire maka kowane malami ko ƙwaya ɗaya ba arewacin Najeriya, idan zai hau muwambari ya fara magana sai ka ji na faɗin almuslim aqul muslim, musulmi. To wannan magana da zamanin da muke cikin yanzu ya ƙaryata ta. Zamanin da muke ciki yanzu ya ƙaryata wannan kalmar ta almuslim akul muslim. Ban na ƙaryata ba, ni cewa ne a binciko. Shin manzon Allah an masa ƙarya ne akan wannan kalman, ko kuma aya faɗi wannan kalman ne a wannan lokacin saboda bayan Allah da suka karɓi musulunci a wannan lokacin yake faɗa cewa almuslim akul muslim, saboda zumunci ya ƙara ƙaruwa a wannan lokacin? Saboda inda ya faɗa ne tun daga wanda aka halitta a lokacin wannan zamanin har zuwa ƙarshen duniya, to fa a je a yi bincike, dan manzo baya kuskure, manzon Allah baya kuskure. Ko dai an mai ƙarya, ko kuma ya faɗa ne a iya wa'annan mutanen, ko dai bai faɗi maganan ba gaba ɗaya, aka zo malaman sunna suka zo suka yi ta ƙaryan cewa ya faɗa, ko kuma to ya faɗi wannan kalmar ne saboda wannan lokacin waɗanda suka fara karɓar musulunci su ƙara son juna, su zamo ƴan uwan juna a matsayinsu na musulmai. Amma Larabawa ba sa son mu. Ko daina cusa mana son Larabawa, mu ma ba ma son su. Duk mutumin da ba zai ga martaba da daraja ta malam Bahaushe ba, ba zai martaba mu ba da mu da al'adar mu, al'adar ta take making sense. Duk mutumin da ba zai martaba mu ba, ba za mu martaba shi ba.
Muna son manzon Allah, mun yi biyayya, mun yi imani, muna sallah, muna salati. Addinin Musulunci ya fi kowane addini gamsarwa a guri na, ni na da haka. Amma fa ba za a dinga yauwa, ba zai yiwu ba a zo a dinga takura mu, ana cusa mana san mutane a zuciyarmu. Mutanen nan ba sa son mu, ba sa ƙauna. Wai ka sanya Balarabe yake ganin Bahaushen mutum a cikin su? Bari in ga muku, bari in ba ku misalin yadda Larabawa suke ganin mu a cikin su. Idan yanzu abin a ce kana cikin garin Kano, Allah ya albarkace ka da matanka ɗaya da yaranka guda uku, kaga a gidanka kun zamo ku biyar kenan ko? To a cikin ku biyar ɗin nan, matarka ɗaya, kai ne na biyu, yaranka guda uku, ku biyar. Sai ku zo ku yi layi a cikin gidan a matsayinka na Bahaushe da matarka Bahausa da 'ya'yanka Hausawa da ka haifa. Sai Balarabe, no, ba Balarabe ba, sai Bature daga Europe ko daga America kawai sai ya zo cikin gidanka, sai ya zo fari da shi fa Bature, sai ya gaisa da kai. Bacin kun gama gaisawa, "Salamu alaikum, salamu alaikum," kawai sai ya zo ya tsaya cikin ku, sai ya ce ai shi ma dan gidan ne. Kai ka san yadda za ka yi da shi, ko dai ka ɗauke shi a matsayin ɗanka ko ƙaninka ko yayanka ko sirikinka ko like kuma dai mene dai, ya dai zama ɗan gida. Haka fa Larabawa suke kallon mu idan muka shigo cikin su, saboda su addinin a gurin su kamar al'ada ne. So idan muka zo muna nan, "Salamu alaikum, salamu alaikum," muna ganin kamar mun ga yan uwa. Su fa kallon suke, wai me ya kawo ka, kai daga ina, who are you? Ba yana magana akan Larabawa ba wanda suke cikin hirami, suke cikin masallaci na Makka ko na Madina, suke normal common Balarabe na wasu sauran ƙasashen duniya, haka suke ma kallo. Wai ka zo daga wani guri, har kai kana wani sunanka Ahmad sunanka. Wai kuna labarin duk duniya, saboda yadda ake yaudarar mu, kuna labarin duk duniya mu kaɗai ne musulman da, ko kuma in ce yare masu zaman rayuwa waɗanda a cikin sunansu babu wani suna sai na Larabci. Ka duba ka gani, idan ka samu Ibo ko Inyamuri ko Banufe, ko musulmi ne ko Kirista ne, bacin sunan Christianity ko na Islam sai kaga sunan yare a ciki. Amma ni yanzu sunana Usman, sunan babana Umar, babu kuma wani suna attached to that. Nufawa, Nufawa ɗin nan 'yan Niger State, sai ka samu sunan mutum a ciki. Yarbawa sai ka samu sunan yare a ciki. Ibo sai ka samu sunan yare a ciki. Amma mu Hausawa, duk da mai amfani da sunan ma, bacin sunan Musulunci ma, mu makala sunan namu na al'adarmu, identity mu, kullum ƙoƙarin ɓatar da shi ake yi. Kana labarin da ka cire labarin Shehu Usmanu, wannan Hausawan da suka yi zama kafin zuwan Shehu Usmanu, babu labarin su fa. Labari fa da ya wuce shekara 300, 350 na Malam Bahaushe ba mu da shi fa. Babu shi a museum, babu shi a cikin littafi rubuce, babu shi a cikin wani disc an aje, babu wani tsoho wanda zai ba mu labari, babu shi a gidan tarihi, babu shi a littafi, babu a ko'ina. Duk wani abu namu nuna muna ake ai bid'a ne, shirka ne. Iya kuke son mu yi da kanmu ne? Waɗanda kuke cewa musu ɗin ba sa son mu, ba sa son mu. Ku tambayi masu zama ƙasashen Larabawa Hausa, za su gaya muku ba sa son mu. Sun fi son wanda ba musulmi ba, ko daga ko ina ya fito. Sun fi son wanda ba musulmi ba da kai musulmi. Kai da kake musulmi baki, sun fi tsananka akan wanda ba musulmi ba ne, ko da baki ne ko da fari ne, sun fi son shi akan ka kai. Kullum sai ku dinga gaya mana ku ce mu so mutanen nan, mu so mutanen nan, kuma su ɗin kullum ga musu ake su ƙi mu, su ƙi mu. Kuma ku ɗin ba tafiya kuke ku gaya musu cewa ba su so mu, su so mu. Ku je ku samu Larabawan, malaman namu na arewa, ku je ku samu Larabawan yanda kuke cewa mu so su, ku je ku same su ku gaya musu su ma su so mu mana. Ba sa son mu fa. Ko hukunci za a yi na addinin Musulunci, barawo ya yi sata an gutsire mai hannu, ka je ka duba, ba Balarabe ba ne, baki ne. In Balarabe ne ba ma ka jin labarin ya yi satan, balantana har ka ji an ce a mai hukunci. Ka duba ka gani yadda baƙaƙe suke auren Turawa mana. Kaga baƙaƙe suna auren Larabawa haka nan? Ba dan ba ma so ba ne, ba za a baka aure ba ne. Balarabe ba zai baka auren ƴarsa ba fara, kai kana baki, in ba kuɗinka sun fara kawai na irin gidan Abdulsamad ba ne ko kuma irin na irin gidan Dangote. Ba sa badawa. Saboda me? Ba sa son mu. Bayi, kullum kallon bayi suke mana. Balarabe da ya ganka baki ya ga bawa, dabba ta fi ka muhimmanci a gurin shi. Kawai addini ya haɗa mu da su, mu yi addini kawai tare. Inda addini ya haɗa mu, je mu yi abin da za mu yi, mu gama, mu je mu ba su guri. Amma ba mu da buƙatar al'adar Balarabe, ba mu da ita wallahi. Sannan ba sa son mu, sun tsane mu. Ku kuma kullum cusa mana soyayya su kuke, kullum gaya mana kuke ku ce musu su. Haɓa dan Allah dan Annabi, ku dinga mana adalci mana, ku dinga mana adalci malamai.
Da an zana ka da ai ka san su a Larabawa, eh, dabino suke da raƙumi suke hawa, doki suke. Jama'a, mu yi magana akan al'adar mu da rayuwar mu, abin da ke taimakon mu a nan doron ƙasar nan. Addinin Musulunci mun riga mun karba, ba ƙarya bane. Islam is the most beautiful and amazing religion on the planet, according to my own understanding and my opinion. But that doesn't mean that shikenan kawai mu je mu dinga bada kan